بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya cika zukatanmu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, muna ci gaba da tarihinmu. A yau za mu tattauna a kan tarihin ɗaya daga cikin gwaraza mayaƙa na Annabi alaihi salatu wassalam, wato Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab ɗaya daga cikin sahabban Annabi ne, kuma yana daga halifofi na Annabi alaihi salatu wasalam, kai shi ne ma na biyan halifanci daga Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar bin Khattab. To Sayyidina Umar, wato kafin addinin Musulunci sunansa Umar, haka zalika bayan karɓar addinin Musulunci ma sunansa Umar. Shi ne wanda a sunansa a kafin addini da bayan addini duka sunansa yana da ma'ana kuma ya yi daidai. Saɓanin wasu sabon, kafin addini sunansu daban, amma bayan addinin Musulunci Allah subhanahu ta'ala ya sa an ƙara canza musu sunaye saboda sunansu bai daidai da ɗabi'ar addinin Musulunci ba. To sai na Umar, wato ba sai an ba da tarihin musuluntarsa ba, idan ‘yan uwa suna tare da mu a tarihinmu na aiko Annabi a baya, mun ji da Sayyidina Umar ya karɓi addinin Musulunci, kuma Sayyidina Umar bin Khattab yana Annabi alaihi salatu wassalam yana ɗan shekara 13 da haihuwa shi Annabi, sannan aka haifi Sayyidina Umar. Ma'ana bayan shekarar giwa da shekara 13 aka haifi Sayyidina Umar bin Khattab. Annabi ya ba shi shekara 13, a wata ruwaya kuma saɓanin haka, tarihi ne. To Sayyidina Umar ya karɓi addinin Musulunci a hannun Annabi alaihi salatu wassalam, kuma ya ba da gudunmawa 100% wajen kafa addinin Musulunci, tunda sahabbai ne suka ce, ya ma'aikin Allah, ainihin mushrikan Maka suna ƙuntata mana, suna addabar rayuwarmu. To ya ma'aikin Allah, ka roƙi Allah, Allah ya baka ɗaya daga cikin umaraini, ko Amr ibn Hisham ko kuma Umar bin Khattab. To Sayyidina Umar, sai Allah subhanahu ta'ala ya ƙaddara Sayyidina Umar shine wanda zai karɓi addinin Musulunci, kuma wanda da karɓarsa addinin Musulunci, addinin Musulunci ya buwaya, addinin Musulunci ya samu ɗaukaka, addinin Musulunci ya samu karɓuwa, sahabbai suka ƙara samun nutsuwa a zuciyarsu, wanda Sayyidina Umar bayan karɓarsa addinin Musulunci, Annabi ya sa masa Faruk, wai mai bambance ƙarya da gaskiya, mai tantance ƙarya da gaskiya. Shi yasa Sayyidina Umar daga cikin darajojinsa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk inda Umar yake to gaskiya tana nan, duk inda gaskiya take Sayyidina Umar yana nan. Kuma Sayyidina Umar ya karɓi addinin musulunci bayan Sayyidina Hamza ya karɓi addinin musulunci da kwana 3. Musulunta Sayyidina Hamza da kwana 3, Sayyidina Umar ya karɓi addinin musulunci. Shi yasa sahabbai suka ji daɗi, suka yi munna, suka yi farin ciki da karɓar addinin Sayyidina Umar da Sayyidina Hamza. To Sayyidina Umar, Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi darajojin Umar, ya faɗi martabar Umar, ya faɗi girman Umar, ya faɗi matsayin Umar, ya faɗi muƙamin Umar. Sayyidina Umar bin Khattab yana daga cikin darajarsa da girmansa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, wata rana Annabi ya taɓa tambayar ainihin shaiɗan, ya ce, ya shaiɗan, me za ka faɗa dangane da Sayyidina Umar akan Umar? Ya ce, wai, ya ma'aikin Allah, Umar, ai ban taɓa haɗa hanya da Umar ba, face sai na yi ta kaina. Ba na iya haɗa, ai Umar ya biyo hanya, shaiɗan ya biyo hanya, ai ina, ai shaiɗan sai ya ta kansa. Saboda ya ga Umar bin Khattab. Yana daga darajar Sayyidina Umar. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya Umar, idan za ka yi addu'a kar ka manta da ni, ka sanya ni a cikin addu'arka. Tare da fa shi manzan Allah, kai ba ma annabin ɗungurungun ba, a'a sunan manzan Allah ma kaɗai mustajaba ne. Ka kira sunan manzan Allah shi kaɗai ya ishe ka tsaro, sunan annabi shi kaɗai ya ishe ka mustajaba, sunan annabi shi kaɗai ya ishe ka yaye duk wata damuwa. Duk abin da za ka roƙa Allah in ka ce Allah bi haƙƙin Muhammadu Rasulallah, Allah zai ce je ka an maka. To amma sai gashi annabi ya ce, ya Umar, idan za ka yi addu'a ka sa ni a cikin addu'ar, kar ka manta da ni a cikin addu'ar ka ya Umar. Wannan daraja ce ta Sayyidina Umar. Annabi ya faɗi darajar Umar, ya ce Sayyidina Umar yana tare da ni, ni ma ina tare da Umar. Wannan daraja ce ta Sayyidina Umar. Annabi ya ƙara faɗar darajar Sayyidina Umar, ya ce Sayyidina Umar fa shi ne fitilar ‘yan aljanna ranar alƙiyama a aljanna, Sayyidina Umar. Wannan darajar Sayyidina Umar ce. Sayyidina Umar, annabi ya faɗi darajarsa, ya ce da Allah zai aiko annabi a bayana, da Allah ya aiko Sayyidina Umar. Wannan daraja ce ta Sayyidina Umar. Yana daga darajar Sayyidina Umar, annabi ya ce Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar su ne fitilar ‘yan aljanna ranar alƙiyama. Yana daga darajar Sayyidina Umar, annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, ya ce kowane annabi yana da wazirai guda huɗu, guda biyu a sama, guda biyu a ƙasa. Annabi ya ce, amma wazirai na guda biyu a sama shine mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il. Wazirai na guda biyu a ƙasa shine Sayyidina Abubakar Siddiq da Sayyidina Umar bin Khattab. Wannan daraja ce ta Sayyidina Umar. Yana daga darajar Sayyidina Umar, Annabi alaihi salatu wassalam ya riƙe hannun Abubakar, ya riƙe hannun Umar, ya ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya ƙarfafe ni da su. Annabi ya ce, Allah na gode maka da ka ƙarfafe ni da waɗannan, shine Abubakar da Umar. Yana daga darajar Sayyidina Umar, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da su muka rayu kuma da su za Allah zai tashe mu ranar alƙiyama. Shi yasa ko rauda ka je ƙabarin manzon Allah, ga ƙabarin annabi, ga ƙabarin Sayyidina Umar, a Sayyidina Abubakar, ga ƙabarin Sayyidina Umar. Da ka yi gaisuwa ga manzon Allah sai ka juyo ka gaida Sayyidina Abubakar, sai ka juya ka gaida Sayyidina Umar. Su uku suke a kwance a rauda a waje ɗaya. Kai ka san Allah subhanahu wata'ala ba zai ɗauki Abubakar da Umar ya haɗa su da annabi in dai suna da matsala ba.
Wannan daraja ce da girma ta Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya wafati, ai Sayyidina Umar ya zara takobi ya ce, kai, duk wanda ya ce Annabi ya wafati, kowa ya sai na sara kansa. Saboda shi Sayyidina Umar a jazuba irin tasa da fana'insa cikin manzon Allah, ai bai yadda Annabi wafati ba. Shi a wannan lokacin gani yake kawai Annabi ya yi je ya munajati ne da Allah, kamar yadda Sayyidina Umar yake munajati a Sayyidina a Annabi Musa kai yake munajati da Allah kwana 40, to shi ma manzon Allah irin wannan munajatin ya tafi. Har sai da Sayyidina Abubakar ya karanta musu aya ya kwantar da hankulansu. Ba dan shi Abubakar wai bai jir wafatin Annabi, a'a, sai dai kawai shi Sayyidina Abubakar Allah ya mallakar da zuciyarsa. Sayyidina Umar ya ce, Sayyidina Abubakar ya ce, ya ba ya sabon Annabi, ku sani fa wanda yake bautawa Allah, haƙiƙa Allah shi kaɗai ne rayayye ne baya mutuwa. Wanda yake bautawa manzon Allah, to ya haƙiƙa fa Annabi alaihi salatu wassalam yayi wafati ya koma zuwa ga Allah. Sayyidina Umar ya ce, wallahi kamar ban taɓa jin wannan aya ba tun da nake. Saboda me? Kawai shi gani yake ai Annabi ya je ya munajati ne dawo. Shi yasa fa Sayyidina Umar fa wata rana ya tashi ya ce, ya ma'aikin Allah, wallahi ina son ka ya ma'aikin Allah fiye da uwa da uba da dukiya da ‘ya'ya da abokai da kowa da komai, sai dai zuciyata da take tsakanin haƙurƙurana. Me Annabi ya ce? Da ke manzan Allah fasihun lisani ne, Annabi ya iya magana. Annabi maimakon ya ce, a'a ya Umar, imaninka ba zai cika ba, a'a, Annabi sai ya ce, imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya fi so na fiye da zuciyarsa ko fiye da ransa wanda yake tsakanin haƙurƙuransa. A take a nan Allah ya promotion ɗin imanin Sayyidina Umar, Allah ya tarƙin imanin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara ɗaga martabar da imanin Sayyidina Umar. A nan take Allah ya ce ya ɗaga imanin Umar. A nan take Sayyidina Umar ya ce, wallahi ya ma'aikin Allah, ina son ka fiye da zuciyata, fiye da raina da yake tsakanin haƙurƙurana. Me manzon Allah ya ce? Al'ana ya Umar, al'ana, yanzu ka zo wajen, yanzu ne ka zo wajen. A nan take Sayyidina Umar muƙamin ya ƙara hawa. To wannan jazba ce da ƙauna ta Sayyidina Umar gawa ga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Shi yasa Sayyidina Umar lokacin da Annabi ya wafati, ana ta tiritirin wane ne zai halifanci manzon Allah bayan manzon Allah. Sai Sayyidina Umar ya ce, ya Abubakar, ba na hannunka. Sayyidina Abubakar ya haka, Sayyidina Umar ya ɗora hannunsu ya yi mubaya'a gawa ga Sayyidina Abubakar. Ya kawo wasu dalilai waɗanda suka tabbatar da bayan manzon Allah wane ne zai halifanci shine Sayyidina Abubakar. Ga dalilai guda biyu. Wata rana ai wata mace ta taɓa zuwa wajen Annabi alaihi salatu wasalam, ta ce, ya ma'aikin Allah, akan wata buƙata ta zo wajen Annabi. Sai Annabi ya ce, to ki je ki dawo. Sai ta ce, to ya ma'aikin Allah, idan na dawo na tarar baka nan, ka yi wafati ka koma zuwa ga Allah fa? Sai Annabi ya ce, idan kika dawo kika tarar bana nan, na yi wafati na koma ga Allah, ga Abubakar nan, ki je wajensa. Wannan ya nuna bayan wafatin Annabi, Sayyidina Abubakar zai halifanci manzon Allah. Dalili na biyu, Sayyidina Umar ya ƙara ba da misali, ya ce Annabi alaihi salatu wasalam ya wakilta Sayyidina Abubakar ya yi sallah ga muminai, ga sahabbai, a lokacin da manzon Allah yake rashin lafiyar da Annabi zai wafati a cikin tekuma zuwa ga Allah. To wannan sun nuna cewar Sayyidina Abubakar bayan wafatin Annabi, Sayyidina Abubakar zai halifanci manzon Allah. Shi yasa Sayyidina Abubakar ya yi ijtihadi, ya yi ƙoƙari wajen kafa addinin Musulunci, A lokacin da Annabi yana nan, ya tsaya tsayin daka, duk wani yaƙi da za a fita Sayyidina Abubakar ya fita, kamar yaƙin Badar, kamar Uhudu, kamar Hunainu, kamar Tabuka da makamantansu. Ya halarci yaƙoƙa ga baki ɗaya. Shi wa? Shi Sayyidina Umar bin Khattab. Shi yasa lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya wafati, Sayyidina Umar ya walifanci. Sayyidina Umar shine farkon wanda aka fara kira da Amirul Mu'minina bayan duk Sayyidina Umar shine farkon wanda aka fara kira da Amirul Mu'minina a jerin tsarin addinin Musulunci na imamai waɗanda suka hau halifancin Annabi alaihi salatu wassalam. Shi aka fara kira da Amirul Mu'minina. Abu na farko kenan. Abu na biyu, Sayyidina Umar shine halifa na farko wanda ya fara zuwa aikin hajji da matan Annabi alaihi salatu wassalam bayan wafatin Annabi. Shi ma kuma ala a hajjinsa na ƙarshe ya je hajji da matan Annabi alaihi salatu wassalam. Sayyidina Umar yana daga darajarsa shine wanda ya ƙirƙiri tarihi na addinin Musulunci. Sayyidina Umar ya ce, ya kusa bai za a ƙirƙiri tarihi, wani lokaci kuke ganin ya kamata a kafa tarihin addinin Musulunci? Wani ya ce, to ya Umar, ina ganin a ɗauko tarihin daga haihuwar Annabi. Wannan ya ce daga lokaci kaza. Sayyidina Umar ya ce shi yana ganin a ɗauka daga hijirar Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina. Aka ce to yayi daidai. Yanzu gashi hijirar manzon Allah shekara 1444, hijirar manzon Allah. Wane ne ya kafa wannan? Shine Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar shine wanda ya ba wa Sayyidina Abubakar Siddiq shawara, ya kamata Abubakar a haɗa Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani an je yaƙin Yamama, an kashe masu imani, an kashe mahaddata Alƙur'ani, kimanin mutum 70 waɗanda suke da hadda Alƙur'ani an kashe su. Ya auya halifatu Rasulallah, me zai hana a haɗa addinin nan, a haɗa Alƙur'ani ya zama jumilla ɗaya saboda al'ummar Annabi waɗanda za su zo baya? Saboda wani yana da haddace da aya kaza, wani yana haddace da sura kaza. To idan aka je yaƙi aka kashe shi, ba an rasa fa wannan ayar gaba ɗaya, ‘yan baya ya za a yi Alƙur'ani ya isar musu? A ƙarshe dai ba tarihin haɗa Alƙur'anin za a yi ba, amma dai wa ya kawo shawarar a haɗa Alƙur'ani? Shine Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab a lokacin halifancinsa ya tara sahabbai ya ce, ya ku sahabbai, me zai hana ku yi mun mubaya, ko kuma a'a, madalla da wata bid'a? Sahabbai suka ce, wata bid'a ce ya Umar? Ya ce lokacin Annabi alaihi salatu wasalam a watan Ramadana ya fito ya sallar tarawihi, ita ce sallar asham. Annabi da ya fito ya sallah, sahabbai mun yi sallah tare da Annabi sallar asham. A karo na biyu kashe gari, ai sahabbai sai suka ninku a bisa waɗanda suka zo jiya. Annabi ya sallar tarawihi, sallar asham tare da su. A kwana na uku Annabi ya ga masallaci ya cika danƙam. Annabi da ya leƙo ta taga, Annabi ya ga masallaci ya cika, Annabi sai bai fito ba. Annabi alaihi salatu wassalamu sai a kwana na huɗu Annabi da ya fito, sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, jiya aka yi ta jira zaka fito baka fito ba. Annabi ya ce, ƙwarai, ai na leƙo ta taga na ga masallaci ya cika, ina tsoron kada in zo in yi sallaci sallar tarawihi tare da ku, Allah ya aiko Jibril, Allah ya ce ya faranta wannan sallar, shi yasa ban fito ba. Ni kuma ba na so nauyi ya nauyaya akan al'ummata, abin da ba za su iya bai musu nauyi, shi yasa bai fito ba, ban fito ba. To Sayyidina Umar ya ce, to madalla da wannan bid'a, me zai hana mu gabatar da ɗaya daga cikinmu ya ja mu sallar tarawihi, wanda gashi har yanzu hakan ake yi, ana sallar tarawihi. Wane ne ya jaddada ta Bayan wafatin Annabi shine.